الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Asabat bayan wani Juma'a. Juma'a muna 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 30 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya. Muna a wannan majalisi unguwar Rogo a cikin birnin Sokoto domin haɗuwa karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta, wato tafsirin watan Ramadan. Muna fata Allah shi muna muwafaka da yadda yake so yadda da shi, kuma ya gafarta mana kurakuranmu, ya rubuta ayyukanmu cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ya saka mu dukkan masu ɗawainiya cikin wannan da'awa da alkhairi mafifici. Muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun kwana aya ta 11, za mu tashi ta 12 insha Allah. Wa ka'ayyin min qarya.
وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa alƙarya, da yawa aka samu wata alƙarya, hiya ashaddu quwwa, ita tafi ƙarfi, min qaryatika, daga alƙaryaka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlaknahum allati akhrajatka, wadda ta fidda kai, ita ce Makka. Akwai garuruwa a duniya da Allah ya aiko manzanni Mutanen alƙaryar, mutanen birnin, mutanen garin suka bijire ma wahayin Allah da ya aiko manzanni da shi. Wayannan mutanen sun yi mutanen Makka tanadin kayan hada, sun yi mutanen Makka ƙarfin tattalin arziki. Saboda haka su ma Allah ya ce a halaknahum, mun hallaka su, fala nasira lahum, ba mai taimako gare su, ba su samu wanda ya kare su ba. To kago ga su mutanen Makka sai su shiga taitayin su kenan, sai su yi me, su san inda suke, su san matakin da ya kamata su ɗauka, su yi haƙuri kawai, su sallama, su aji bauta wannan ƙarya da suke yi, su dawo su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su bauta ma Allah. Allah maɗaukakin sarki sai ya musu rahama, sai ya jin kansu. Wannan fitar da shi da aka yi, tilasta shi da suka yi har sai da ya hijira ya bar Makka zuwa Madina. Ya fita wannan gari yana cikin son garin nan, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar ƙaunar zama cikin Makka, ya zama dole sai ya bar garin, domin sun riga sun yi mitin, lalle ɗayan uku za su yi, ko dai
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru, kaga sun yi mishi makirci. Ka ambaci lokacin da kafiran Makka suke maka makirci, li yuthbitu ka, dan su tsare ka, su hana maka zuwa ko ina, aw yaqtuluka, ko su kashe ka a rasa ka gaba ɗaya, aw yukhrijuka, ko su kore ka, ka hita ka bar Makka ka bi duniya. Kaga yadda mutanen Annabi Yusuf suka yi mishi kenan ko? Wa yamkuruna, suna makircin su, wa yamkurullah, Allah na maida musu makirci, wallahu khairul makirin, Allah ya fi duk wani mai makirci iya shirya mashi nashi dubara. To saboda haka wannan kaga makircin da suka yi kenan, suna son su gama da shi, su dai kai matakin dakale wannan da'awa ta tauhidi. To sai ku ta kai yasa sahabbai suka kama hijira, suka yi ta ɗaya, suka yi ta biyu zuwa Habasha, sannan ƙarshe ya ce su wuce Madina, bayan tsare-tsare da ya yi na matakan fita da cin nasara. Allah kuma ya taimake shi. A ƙarshe shi ma ya fita, yana tafiya yana wagen Makka saboda yana son zama ciki. Har Allah yake ce masa a Suratul Qasas, innal ladzi farada alayka alquran.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين.
Allah ya ce innal ladzi farada alayka alquran, lalle Allah wanda ya fallanta maka Qur'ani ya saukan maka da shi, laraduka ila ma'ad, mai mai sheka ne zuwa ga wannan makoma. Ka yi haƙuri ka wuce wannan gari, za ka dawo shi, za ka mallake shi. Qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda, ka ce Allah shi yafi kowa sanin wanda ya zo da shari'a. Ka ko san wa ya zo da shari'a? Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man huwa fi dalalin mubin, da wanda yake cikin bata bayyananniya. Wa ke cikin bata? Su wayannan da suka kore shi. Saboda haka a wannan tsari ne na usulubi na bin abubuwa a hankali. Allah na koya ma al'umma bin abubuwa a hankali har akai ga nasara, ba a zuwa a yi gaba da in ba haka ba, ya za a yi a ce annabin Allah yana son gari an kore shi, har sai ya koma wani wuri ya bakunci, har wasu ma can suna mai gori, munafikai. To amma da yake sha'anin addinin Allah, Allah ba yana zuwa da ƙarhi ba ne ga bayan shi wurin saukar da dokokinsa, yana son a bi su a hankali, a fahimtar da su. Wanda ya gane ya bi ya samu rabo, wanda ya gane bai bi ba an yanke hujja da shi. Ma ba a son a kama mutum da laihi ba ya mai cikakken bayani gamsashe ba. Shine cewa makon na mu'azzibina.
ما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Ba mu kasance muna azaba ba sai mun aiko manzo. Manzon in ya zo kuma sai an bar shi an ɗanɗana mishi zaƙin da'awa da zafinta, sai ya ɗanɗana, domin shi ma akwai tanadin da aka yi mashi. Tanadin na yana haɗu da ɗaukar wannan ɗawainiya ɗin. To don haka tunda Annabi ko sallallahu alaihi wasallam Ya sha wannan wuya, ya sha wannan daɗi na da'awa. To wane ne zai ce da'awa kawai salin alan shi babu jarabawa? Ba na annabi kake yi ba kenan. Ai da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka bi tsarin yadda yayi. Shi yasa komai kawai aka ce ai koyi da shi. Gaba ɗaya an sake shi, komai rayuwar shi ai koyi da shi. Laqad kana lakum
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Don haka aya tana nuna duk wanda yake son ya gamu da Allah lami lafiya ya tsira, to yayi koyi da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen da'awa, a wajen mulki, a wajen ibada, a wajen mu'amala, komai rayuwar shi abin koyi ne. Allah ya zaɓe shi, ya yarda da shi. Saboda haka yake lallashin sa a nan, yake nuna masa lalle wayannan mutanen da suka fi sheka, ai ba kai aka fara kora a garinka ba. Ai da yawa akwai mutanen garin da suka, wato irin garinka da suka fi sheka, ai mun taɓa halakar da wayanda suka fi su ƙarfi. Kenan Allah na da iko a kansu, amma bai ni ya halaka su ba, sai yake yabi da wannan hikimomi din. Allah subhanahu wataala ya ce afa man kana ala bayyina.
أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم.
Afa man kana ala bayyinatin min rabbi, Allah ya ce yanzu wanda ya kasance akan hujja daga Allah mahaliccinsa yana daidai kaman zuyyina lahu su'u amali, kamar wanda aka ƙawata masa mugun aikinsa? Wane ne ke kan hujja? Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi gaba ɗaya wahayi yake bi na Allah. Kaga yana akan hujja. Wane ne aka kawace masa aiki? Su kafiran da yake gwagwarmaya da su, su ne akan tsarin shaidan. Shaidan yake tsara musu kawai su bi. Shaidan ma ya taɓa rikidewa, ya zo ya shiga mitin ɗinsu, ya ba da nashi shawarwari. Wanda ke mitin da shaidan, ai kaga al'amarinsu ba gaskiya ciki, al'amarinsu babu alkhairi a cikinsa. Wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soye-soyen zukatansu. Suna zama daidai wa'annan? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke bin wahayi da su da ke bin shaidan suna zama daidai? Ba sa zama daidai. Man zuyina lahu su'u amalihi, wa ke ƙawata mugun aiki? Shaidan. Akwai son zuciya, akwai jahilci, yakan nuna mutum hauka ya ce yayi kaza ya dace. Akwai sha'awa, akwai son zuciya. Allah ya kare mu. Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Sannan Allah ya bayyana sakamakon wanda yake akan hujja ga addininsa. Allah ya ce matsalul jannatin lati wa'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi wa masu takawa alkawali, su ne muminai wanda ke tahiya akan hujja, suke haƙurin ɗawainiya ta kiran mutane ga Allah da riƙe nasa ibada da aƙida. Allah ya ce fiha anharun, aljannar da Allah ya tanadar musu a cikinta akwai ƙoramu min ma'in na ruwa gairi asin, ba masu jirkita ba, wanda ba sa canzawa. Ruwa ne lafiya lau, ruwan da ake ce ma ruwa, babu wani abin da ke canza su. Ruwa lafiyayyun ruwa. Ana neman pure clean water, to aje aljanna, ko ba haka ba? Amma na wani za ce pure water, pure one, amma ina dirty water ne. In ka ɗaga haka wani sai ga wasu abubuwa na yawo. Haka ne ko ba haka ba? To abin da aka hada da abubuwa Ita kanta ledan ma a ƙarshe an gano ita ma tana kawo matsala. Masu binciken lahiya sun ce ita ma tana kawo matsala. Akwai ruwan da suke na gora ne, su ma an soki goran. To haka nan dai za a ta gangarawa har a gangara. Duk abin da ɗan adam ya shirya sai ya zama ya samu mai matsala. To saboda haka ruwa dai kam gairi asinin, wanda babu canji, sai na aljanna. Wa anharun min laban, da kuma akwai ƙoramu na madara. Madara ita ma lafiyayyen madara wadda ba mai hita tsakanin tumbi da jini ba. Duk madarar da kake sha, wadda aka fi yarda da ita ce ta me? Ta shanu, ko ba haka ba? Madarar shanu ita fi kowace kyau ai. To saboda haka ita ma Allah ya ce tana fita ne tsakanin tumbi da jini, amma bata ɗebo tumbin ba, bata ɗebo jinin ba, cikin ikon Allah. To ita ma kanta babu kwatanci tsakaninta da ta aljanna, domin ita wannan tana iya gundurarka. Wani ma zai iya shan madara ya yi zawo, ko ba haka ba? Tana iya canzawa in ta yi kwanaki. Saboda haka in aka sa chemical kuma, shi ma chemical ya ba da nashi matsala. To saboda haka ta aljanna tana can min labanin, na ƙorama ce ta madara. Kawo kenan ba maganan yankewa, ƙorama ce kai tsaye ta madara ɗin. To ina magana ƙarewa, ina magana tsada, ina magana babu kuɗi? Gidanka kawai sai dai a yi maka faifin ya shiga, kawai ruwa sai ta kai maka. Allah kai mu wannan gida. Labanin lam yataghayyar da'amuhu, madarar da ɗanɗanonta bai canzawa. Kaga ishara da cewa kishiya ce ga ta duniya. Wa anharun min khamrin, akwai ƙoramu kuma na giya. Giyan ma kawai ba ko kwatanci, giyar duniya ma matsala ce gaba ɗayanta. Allah ya ce matsayin dago yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
Na'am, Allah ya ce suna tambayar game da giya da caca, me matsayinsu? Tunda musulunci ya zo, wasu daga cikin sahabbai suka kama tunanin, kai, giyan nan ko anya, yadda suka ga tsarin musulunci yana tafiya da komi da tsari, anya giya an ɗore ga shanta akwai matsala. Irin Sayyidina Umar zai zo sai tambaya, manzo Allah kai muna bayani me hukuncin giya. Shi ko ba a saukar mai da hukunci ba sai da Allah ya saukar da wannan aya da ƴan uwanta. Aka saukar da matsayin cewa in za a sha ta, ka a sha kusa da lokacin sallah. Daga nan
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku kusanci sallah kuna maye. To daga nan sai ya zama ba ta shawuwa kusa da lokacin sallah, sai dai a bari bayan irin sallar la'asar da ke da ɗan tazara kuwa magarib. To wayanda suka zama dodanninta tana iya sakin suka hin lokacin tsakanin magariba da isha'i ba ta shawuwa ko sai dai bayan isha'i zuwa asuba, sai bayan asuba zuwa azahar. Amma tsakanin azahar da la'asar ba ta shawuwa, tunda an ce kada a zo sallah ana cikin maye. To sai za a fara sassauto da ita. Amma duk da haka irin sai da mai ke cewa Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, Allah ka yi muna bayani cikakke game da giya. To haka dai take da matsala dai, sai da aka kai ƙarshe aka haramta ta. To da aka haramta ta shikenan mu'mine suka haƙura da ita, domin tana batar da hankali, game da Allah ya faɗi aibin ko ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Innama.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم
Muntahun. Allahu akbar. Wannan ita ce ta sauka ƙarshe aka haramta giya saboda matsalarta. Ya ku wanda suka yi imani, ku sani lalle giya da caca da kayan camfe-camfe na ƙuri'a neman sa'a da suke yi da kuma gumaka da ake bauta ma rijisun, duk ƙazanta ne, min amali shaitan, aikin shaitan ne. Kaga an soke ta kenan cewa aikin shaitan ne. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance ta ko kun samu rahama ko kun samu rabo. Sai ce ga halin da take kai ku, ya ce inna ma yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Shaitan manufar shi da jan hankalinku wajen shan giya, yana so ya jefa gaba tsakaninku ne wajen caca kenan kai ko wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya kange ku daga sallah, ambaton Allah, wa ani salata, da kuma sallah. Wanda yake caca ina ya ga lokacin zikirin Allah, zikirin safe ko zikirin yamma ko na mudulak na ko da yaushe. Wanda yake shan giya shi ma bai da lokacin zikiri, sannan bai da lokacin sallah. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun, ko za ku bari? Sahabbai suka ce in tahainan tahainan tahaina, Allah mun bari mun bari mun bari. To duka kaga saboda matsalar ta, ka ji matakan da aka ɗauka. Ran da aka haramta shan giyan nan, ya zo cikin tarihi cewa gaba ɗaya hanyoyin Madina sai da aka ga giya na gudu gudu ko ina, saboda gidaje daban-daban inda ake da hota sun yawa a cikin gari, duran-duran kowa ya kabar da nashi ya zubar. Tunda Allah ya haramta, an riga an sha aƙida, aƙida ta tsaya, duk abin da Allah ya ce a bari za a bari. Amma sai da aka yi shekara wajen 13, kusan sama da 13 ana karantar da su, aƙida ta zauna. Yasa in aƙida ta zauna shine at-ta'sil qabla at-tafri' a wajen fannin da'awa. Ana son mai da'awa wurin karantar da mutane ya matsa wurin aƙida ta shiga ta shiga ta shiga ta shiga, mutane su san Allah, su san Allah, su san girman shi, ya zama da ya ce a bari za su bari, da ya ce a yi za su yi kawai. To abin da aka gina sahabbai akan shi kenan. Aka yi shekara 13 ana ba su tauhidi, sai aka zo cikin shekara 10 aka zartar da abin da ake so, komai ya sauka na shari'a suka ɗauka. To saboda haka giyan nan ta duniya matsala ce kawai. Ya ce yasalunaka an alhamdu wal maisir ko qul fihi ma ithmun kabir. A cikin sha'anin giyan nan akwai zunubi mai girma, wa manafi'u lin nas, akwai dan amfani ga mutane. Me amfanin giya to? Amma Allah ya ce akwai shi. Wai shan giyan me amfanin shi? Allah ya ce akwai amfani saboda adalcin magana kawai. Amma sai ce me? Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Zunubin nasa ita giya da cace ya yi amfanin yawa, amma an faɗe shi ne don kada a ce babu shi. Me ya amfani? Aka ce wai shine idan mai shan giya ya sha giya ya bugu, zai bajin kunya kowa, zai faɗi magana banza yadda yake so, zai tangaɗin shi, ya talallage shi da lalacewar shi, ya faɗi abin da ya ga dama, bai ji kunya kowa ba, gaban sarkin shi zai iya faɗi abin da ya ga dama. Yanzu wannan amfanin ya ma kai abin lissahi, amma dai an faɗe shi ne don kada a ce ba faɗi ba, sai aka dawo aka goge shi. To ita caca fa me amfaninta? Kuɗin da ake samu ko? Kuɗin da ake samu. Saboda haka mutum cikin caca zai iya samun kuɗi masu yawa cikin lokaci, zai kuma iya rasa kuɗi masu yawa a cikin lokaci guda. To da samun kuɗin da rashin, wanne da ya fi yawa? Samun shi ya fi. Kuma in ya samu, wanda aka ci kuɗin shi, akwai zaman lahiya tsakaninsu? Babu so, babu ƙauna, babu zaman lahiya. Kuɗi ne aka ci ba daɗin rai ba. Saboda haka ashe dai babu alheri a ciki. To amma ta can aljanna ga daɗi, babu bugawa, sannan babu hushin Allah a ciki. Amma ita wannan babu daɗi, ga cire mutum hankali, sannan kuma ga walakantar da shi da take yi. A ce mutum ma har ya zan bai da kunya ko ga surukin shi, babu kunya Allah, babu kunya kowa, sannan ya rasa ibada. To ina amfanin wannan? Saboda haka ba a ko kwatanta tsakaninta da ta aljanna. To can aljanna dama wurin sheƙi aya ne, wurin shantakewa ne, wurin sharholiya ne, wadda kuma babu rashin kunya a cikinta. Don haka sai Allah ya ce akwai ƙoramu na giya a cikinta.
Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wani ya ce wai idan ya zo ya shiga aljannan nan da shi da wani sai sun yi tatil. To sai ce to in aka ce an yi tatil me ake nufi? Ba an dan bugu ba kenan? Cikin tatil ba akwai buguwa ba? To shi ita waccan babu. La yusaddauna anha.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Ba ta sa ciwon kai. Ita ta nan duniya kaga kuma tana sa ciwon kai. Ka gani? Sannan kuma ba ta bugawa. Saboda haka daɗi ne kawai, ni'ima ce, ba maganan ma ka yi tatil. In ka je tatil an shiga wani yanayi ai. To saboda haka kawai ka za ka je ka sha ka more. Za mu sha ta insha Allah mu more da ikon Allah. Eh, insha Allah. Wa anharun min khamrin, da ƙoramu na giya, lazzatin lisharibin, kaji mai daɗi ce ga masu sha. Wannan ta aljanna kenan. Ƙorama ta nawa kenan? Sai ta uku ko? Ko ta huɗu? Wa anharun min asalin, da ƙoramu kuma na zuma. Kaji shi ma zuma shi ma akwai shi cikin aljanna. Shi ma gulbi ne guda. Shi ma haka yake gudana a cikin gidajen aljanna. Saboda haka shi ma zuma yana da matuƙar muhimmanci. Gashi da albarka na duniya ma sai da Allah ya yabe shi. Saboda haka amma duk da haka za a ga akwai wanda yake shi ɗabi'a shi kuma yana da ɗan matsala da zuma. Saboda dai a nuna cewa shi na duniya ne, duk da albarkar shi da alherin shi, akwai wanda bai jin daɗin shan zuma, akwai shi. Amma mafi yawan mutane suna amfana da zuma, ga magani kuma da yake yi. To shi na aljanna daɗa ai kuma abin da ya wuce nan ne kenan. Wa anharin man asalin musaffa, wato da ƙoramu na zuma tatacce. Kaga na duniya fa kaga ba tatacce ba ne kwatanci ga na aljanna, domin shi ma yana hitowa ne fitsarin wani dabba ne, fitsarin wani ƙwaro ne. Ya ci horanni, ya ci ganyayyaki, ya ci abubuwa, gwargwadon abin da ya ci gwargwadon yadda zai fitar da zuma ɗin. In ya ci abu mai haske kaga zuma da haske, in ya ci ganyayyaki ko horanni masu duhu ka gan shi da duhu, in ya sha mai ja ya hitar da mai ja. Duk abin da yake ci ya haka kalan shi ke zuwa. Kuma ɗiban shi ma lalura ko mu da ke an shi nan gari muna sha muna saye ba mu san wahalar shi ba, amma masu gani da je su ɗebo shi can da wuta, kashi an ce zuma sai da mi, sai da wuta. To haka yake. A saboda haka akwai wahala da suke fama da ita, ya halbe su, ya yi mai, ya yi mai, ya yi mai, kuma su je da wuta sai ta yaƙi da shi, sai an yaƙi da shi an kawar da shi, sannan a ɗebo wannan zuma a zo da shi a sayar. To saboda haka na aljanna duk babu wannan matsala. Allah subhanahu wataala bai hidda na aljanna daga wani ƙwaro ba, kawai naharun jarin ƙorama ce take gudana, ka je kawai yadda kake so ka amfana da shi, kun ba wata matsala da za ka samu ko kaɗan a cikinsa. Wannan su ne ƙoramin aljanna guda huɗu: ruwa, madara, giya, zuma. Ruwa, madara, giya, zuma. Ruwa, madara, giya, zuma. Na ya gane don mu haddace. Ko yaushe aka tambaye ka ƙoramin aljanna guda nawa ne? Guda huɗu ne. Da me da me? Ruwa, madara, giya, zuma. Su ne Allah ya ambata. Shi yasa duk mahi yawa cikin Qur'ani tajari min tahti hal anhar, min tahti hal anhar, saboda an san su sanannu ne guda huɗu. Shi yasa ake ta ba su ma'arifa saboda sanannu ne. To Allah ka ba mu su. Kuma akwai hadisi ya inganta, manzon sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i Mi'raji, da ya je can magaryan tukewa, an kai shi ga inda ya ga wasu ƙoramu guda huɗu, biyu ɓoyayyu, biyu bayyanannu. Da ya tambayi mala'ika Jibril sai ya ce masa wayannan ɓoyayyu na aljanna ne, wayannan kuma bayyanannu Nil ne da Furat. Wayannan manyan koguna na duniya daga can suke hitowa, ba daga aljanna ba, daga can sama ɗin. Wanda kamar karatu mu na ɗazu kenan, ruwa dai duka daga ina suke? Daga sama ne suka zo ƙasa aka samu. Allah ya samu dace. Allah ya ce walahum fiha min kulli thamarat, kuma 'yan aljanna a cikin aljanna suna da kowane nau'in ɗiyan itace, kulli thamarat. In aka ce haka kenan babu wanda duniya, babu wanda ya sai ya samu dukkan 'yan itacen duniya.
Ba ka iya samu. Saboda ba su iya samuwa. Duk inda kake akwai waɗanda babu a ƙasarku, babu a garinku. Saboda haka in ma akwai su a garinku, ƙila babu su a yankinku. Wai a ƙasarku nake so in ce akwai wanda babu ma a ƙasarku. In ma akwai su a ƙasarku, babu su a yankinku. Ko ma akwai su a yankinku, wani baka saba da ɗanɗanon shi baka iya shan shi. Domin wani ɗan iccen ba wai daɗi ne gare haka nan ba, amma wanda ya saba da shi sai ya ji daɗin shi, wanda ya zo baƙon shi sai ya ji bai jin daɗin shi. Saboda haka wannan 'ya'yan itace na duniya su ma ni'ima ce, ana ba mu haske ne ga abin da ke can, amma ko alama wanda yake Allah ya ambaci cewa kullama ruziqu minha min thamaratin
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Wato za a kawo mu 'yan aljanna 'ya'yan itacen kala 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 kala, sai a kawo wani kala yayi kama da wani. Idan aka kawo sai su ga kamar ai wancan ne da muka sha ɗazu, sai a ce ina ba irin shi bane, sai an sa a baki sai a ji ɗanɗanon ya bambanta da wancan. Yanzu misali an kawo maka lemu ka sha, sai aka kawo apple, ai da ka gansu ka san bambanci, kuma in ka sha za ka ji bambanci. To amma sai aka ce misali an kawo maka lemu ka sha, sai aka kawo apple kuma da kalan lemu, tsarin lemu ne, komai nasu iri ɗaya, sai ka zo ka sha shi sai ka ji daban da lemu, wane ne zai fi birge ka bisa a kawo su daban-daban? Ai wannan da aka kawo su da kala ɗaya amma in ka sha ka ji ba iri ɗaya ba ne, ya fi birge ka, domin daɗin yana zo maka ne direct ba tare da ma ka yi tunanin ƙila ka ji wani irin bambanci ba, sai ka sha kawai a bakinka za ka ji bambanci. Wannan ni'ima ce sai aljanna take da wannan. Amma 'ya'yan itacen duniya duk wanda ke da bambanci da ka gani za ka ga bambanci. Wa utubihi mutashabiha, Allah ka azurta mu da shan wannan 'ya'yan itace. Wa lahum fiha min kulli samarat wa maghfiratun min rabbihim, kuma suna da gafara 'yan aljanna daga Allah mahaliccinsu. Allah subhanahu wataala zai kira 'yan aljanna in sun shiga aljanna, sai ce ya ku 'yan aljanna, kun gamsu da abin da na yi muku? Su ce Allah mun gamsu. Kuna son in ƙara muku? Su ce Allah me za ka ƙara mana, komi kayi muna. Sai ce akwai wani abu da zan yi muku. Sai ce Allah menene za ka yi muna? Sai ce na yarda da ku, ban sake fushi da ku, kuma ku zauna ciki har abada. To wannan ma shi ma sai fi aljannar daɗi. Amma daɗin duniya duk yadda ka haɗa shi, ka haɗa komi na gidanka, komi ka sa wanda ka sani hugo, wanda ka sani ka sa, inda matsalar wuta ka sa abinda ba za ka samu wuta ba, ka sa janareto wanda da an gama da an ɗauke wuta zai tashi. To ai wata ran ana mancewa mai ya ƙare, ko ba haka ba? Wata rana zai lalace sai an nemi bakanike, wata rana ma zai zama maka matsala shi janareton. Da yawa akwai wanda janareton sai zama mai ajalinsu, ko wutar ta zama ajalinsu. Saboda haka a duniya ba a samun da abin da ake so, amma aljanna can ake samun abin da ake so, kuma bai karewa kuma ba a rabuwa da shi har abada kenan. Kai inda mun yi hankali, inda muna da fahimta da tunani, wallahi aljanna za mu nema tukuru. Kuɗin nan da mutane ke samu da kamata sai ta kashe su wurin neman aljanna, domin duk neman kuɗi da ake don a ji daɗi ake neman shi. To ga daɗin da bai karewa, ga wanda ke karewa, wanne ya kamata ka nema? Wanda bai karewa kamata ka nema. Don haka Allah ya gafarta ma dan aljanna, ya shiga ni'ima kenan har abada. Allah ka taimake mu da wannan. Kaman huwa khalidun fin nar, yanzu wannan yana daidai da wanda zai dawo a cikin wuta? Ba su zama daidai. Wasu ku ma'an hamiman, kuma a shayar da su wasu irin ruwa masu tsananin zafi wanda ke yanka hanji, su ne za a ba su in sun nemi ruwa. Wa in yastaghithu yughathu bima'in.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Subhanallah. Ɗan aljanna sun sha wuya, sun sha azaba, ko ina wahala, ko ina matsala, sai su ce a taimake su da ruwa su sha.
To in sun nemi ruwa, yan wuta kai, astaghfirullah wa azallah, yan wuta fa, yan wuta, yan wuta, idan suka sha wahala, suka sha azaba, sai su ce a ba su ruwa su sha. Yugathu bima'in, sai a kawo musu agaji da wasu irin ruwa, kalmuhuli, kamar dallakin mai da tsananin zafi. In sun zo sha, yashwil wujuh, zai fara toye huskar mai shan shi. Da ya kawo kusa da baki sai huskar ta ƙone tun kafin a sha din. Idan kuma suka sha, ya je can cikin hanji ya kakkace hanji. Na'udhu billahi min hadha sharab. Shi ma Allah da kai sai ce bi'sa sharab, cir da wannan abun sha. Wa sa'at murtafaqa, ta yi muni wuta ta zan wurin hutawan mutum. Wannan wuri ya yi muni, Allah ka kare mu daga shiga ciki. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wasu kuma an hamiman faqad da'a, sai ya yanka am'a'ahum, hanzazzakinsu, sai ya yanka hanjinsu gaba ɗaya. To wannan ruwa mugun ruwa ne, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce wa minhum.
ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا؟ أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin kafirai munafikai kuma sun hada kafirci da munafici. Man yastami'u ilayka, akwai wanda zai saurare ka ya kai annabi, ya ji qur'ani ka karanta, ya ji sunna ka karanta, ka yi bayanin gaskiya. Hatta idza kharaju min indika, sai in suka fito kuma daga inda kake. Kama a ce mutum ya zauna nan an yi tafsiri da shi, da an tashi ya hita bakin titi ya gamu da wani wanda ya san ya yi imani, duk abin da ake ya yadda, sai ya tambaye shi. Qalu lil ladzina utul ilma, sai su ce ma waɗanda aka ba ilimi, sahabbai masu imanin gaskiya kenan, sai ce ma za qala anifa, wai me ya faɗa yanzu? Kai ma wurin wa'azi kai to, eh, me yake faɗi wai? Me yake faɗi? Kaga ya zama me? Ya zama izgili kenan, izgili yake yi. Ma za qala anifa, me yake faɗa yanzu yanzu? Wato shi kamar ma yana son ya shashantar da kai kenan, yana son ya nuna maka shi bai ma mai da hankali ga abin da ake yi ba. Wai kai ma ka ji wani abu ma abin ɗauka ciki, me yake faɗi wai? Ana samun irinsu ko? Har yanzu ana samun irinsu. Akwai wanda shi ma zai zo wurin karatu, amma shi bai yarda da karatun ba ma, yana tunanin abin da za a faɗi ba daidai ba ne. Idan aka tashi kuma ya je yana soke-soke. Amma babu fata akwai su nan, insha Allah babu su a nan, ko ba haka ba? Babu fata a same su a nan. Da yawa za a samu wanda zai zo ya ce bari mu zo mu je me ake faɗi. Da ai wannan shi ya more. Wani daga haka nan sai ya ce to ashe abin haka yake, sai ya amince. To saboda haka koyaya ne dai ka zo din, kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya ce talabna al-ilma bi ghayri Allah fa aba al-ilmu illa an yakuna lillah. Mun nemi ilimi ba don Allah ba, amma ilimi ya ƙi yadda sai dai ya zama don Allah din. To akwai matasa ko yanzu wanda ke shiga koyon karatun Qur'ani don ɗaya su ci musabaka. Haka ne? Saboda a cikin musabaka ana samun haraka. Ya ga wani ya samu mota, wani ya samu sabon mashin, wance ta samu keken ɗinki, wance ta samu firiza, deep freezer, wance ta samu kaza, ta samu kaza. Kai wai to ai ma bari in je islamiyya. Je ka din, mu amince ku je, ku je ku yi musabaka, ku ci firiza. To ana nan ana nan, da yawa wayansu daga nan suka zama ahalus sunna. Da yawa da wayansu daga nan suka zo suka gyara niyya daga baya. To wannan hanya ce ta da'awa, ita ma musabaka din ita kanta hanya ce ta da'awa. Wallahi wayansu cikin bid'a suke kitif, amma da hanyar musabaka suna haɗuwa da yaran ahlus sunna, saboda tana ƙara soyayya tsakanin ɗalibai. To shikenan sai haga yaro ya fara gane ina gaskiya take, sai ya koma ya watsar da ƙarya. Wanda ya shigo ba don Allah ba, shi ma a hankali a hankali sai ya gano ai abin da ake bashi bai kai ƙur'anin ba. To me zai sa ya ci gaba da neman abin duniya kawai da ƙur'ani?
Kuma ana wa'azi irin haka ana nuna musu wannan karatun, wannan kyautar ba ita ce ya kamata zan sakamakon ka ba. Wannan kyautar ka aje ta wani abu, riba kafa ce. Ka ɗauka cewa ko kai ne na bindi ka ci, domin duk wanda ya karanta harafi ɗaya lada nawa? Lada 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wannan lada fa guda ɗaya duniya ba ta kai ta ba, duniya gaba ɗaya ba ta kai ta ba, domin Allah bai bayyana maka iyakarta ba. In Allah ya karɓar maka ita, to kai ɗan aljanna ne na harafi guda ɗin. To me zai sa ka lalace ka shiga wannan karatu don ɗaya ka ci kyauta? Ya kamata ka shiga don ka gyara karatun Ƙur'ani, don ka gyara haddanka ta tsayu ta kahu sosai. Ya kamata ka shiga don ka gane karatun Ƙur'ani, don ka samu ladar da ke cikin shi. Sau nawa mutane suka ci musabakan, kafin wata shekara abin ya ƙare, ko ba haka ba? In ma shekara ɗaya bai ƙare ba, shi wasu 'yan shekaru za ka cimma an gama da shi. Amma shi ƙur'anin fa yana nan. Saboda haka abin nan irin wannan abu duka a yi saboda Allah. Wayansu ma suna sukan musabaka ɗin saboda cewa tana jawo riya. To ko limanci a yana jawo riya ko? In ka zo ka shiga mutane kana rera ƙira'a, to wasan dawa kake yi in ba Allah ba? Allah ya san dan me kake yi. Saboda haka komi na ibada riya na shigowa, ita za a yaƙa ba karatun ba. Allah ya sa mu dace. To saboda haka wannan ɗabi'an munafikai ce, mutum ya zo wurin karatu ya ƙi mai da hankali, sai ya hita ya kama cewa me an ka ce, kun ba don ya gane ba, a don ya ɓata abin da aka ce ɗin. Wannan ɗabi'an munafikai ce. Amma wanda bai gane ba yake tambaya wanda ya gane ya mai bayani, wai na ji ana batun musabaka, me aka ce? Ai kaji kaji abin da aka ce, wanda zai musabaka yayi don Allah. Oho, to alhamdulillah. Kaga tambaya ce mai amfani wannan. Allah ya sa mu dace. Qalu lil ladzina utul ilma, sai su ce ma wanda aka ba ilimi, wato masu imani sahabbai, ma za qala anifa, me ya faɗa a yanzu? Ulaika allazina daba'a Allahu ala qulubihim, wayannan su ne wanda Allah ya rufe zukatansu daga imani, bai shiga alheri, bai shiga. Wattaba'u ahwa'ahum, suka bi son zukatansu kawai. Allah shi kare mu. Na'am.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazina hatadaw, wanda kuma suka shirya, ma'ana suka nemi shiriya, zadahum huda, sai Allah ya kara musu shiriya. Wanda da ya zama shiriya yake nema, to Allah sai ya kara kai shi. Wa atahum taqwahum, kuma sai ya ba su taqawarsu. Wannan haka sunna Allah take. Wanda ko ya nemi bata, shikenan sai Allah ya tura shi cikin bata. Allah ka ba mu shiriya. Allahumma hadina li ahsanil a'mali wal akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wa qina sayyi'al a'mali wal akhlaq, la yaqi sayyi'aha illa ant. Allah ka shirye da mu ga mafi kyawun aiki da mafi kyawun halaye na gari, ba mai shiryawa sai kai. Allah ka kare mu daga miyagun halaye da miyagun ayyuka, ba mai karewa sai kai. Wannan addu'a tana da muhimmanci gare mu. Sai Allah ya ce zadahum huda wa atahum taqwahum. Sai Allah ya ce fahal
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Allah ya ce fa hal yanzuruna, akwai abin da suke jira su wanda ba su yi iman da Qur'ani ba, wanda ba su yi iman da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da shi kansa, akwai abin da suke jira illa sa'ata, in ba tashin kiyama ba? Wanda dai ya zauna a duniya bai addini, bai riƙe addinin musulunci ba, kamar yana jiran kawai alkiyama ta zo ne ya shiga wuta, ita kawai yake jira. Kuma da mutuwa ta zo, shi alkiyama shi ta zo, ita ce alkiyamatul sugura, tana cikin ita mutuwa tashin kiyama ne ƙarami. Domin duk wanda ya mutu, kamar da malamai suka ce, man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk wanda ya mutu shi alkiyama shi ta zo, domin bai sake tashi sai ranar tashin kiyama, yana can cikin kabari. Saboda haka ashe shi ba abin da yake jira sai ita. To bai kamata a ce a rayuwarka kai kawai mutuwa kake jira ba, ya kamata sakamako kake jira, aiki kake yi kana jiran sakamako. Sakamakon ina? Sakamakon lahira. Amma wanda bai imani ba, kamar kawai yana jiran tashin kiyama ne ta zo ya ga sakamakon shi na wuta. Sai Allah ya ce Fa anna lahum, to ina take gare su?
أنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
To fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan? Akwai abin da suke jira in ba alkiyama ta zo musu kwatsam ba? To kuma haka Allah ya ce la ta'tihim illa baghta.
إلا بغتة.
Alkiyama ba ta zuwa sai kwatsam, ba wanda ya san da za ta zo balle ya shirya mata. Duk wanda ya ganta zai ganta kwatsam ne. Allah ka samu haɗu da ita cikin imani. Allah ce faqad jaa ashraduha, haƙiƙa alamomin tashin kiyaman sun zo. Ashradu jam'i ne na shart, sharaɗin kuma shine alama. Alamomin tashin kiyama Allah ya ce sun zo. Malamai sun kasa alamomin tashin kiyama kashi biyu, akwai ƙanana akwai manya. Ƙananan ma an kasa su kashi biyu, akwai wanda sun riga sun wuce, kamar aiko annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin alamomin tashin kiyama ƙanana, domin ya ce ana wasa'at bu'istu ana wasa'at ka hataini. Manzo Allah ya ce an turo ni da ni da tashin kiyama kamar haka, ya nuna wayan ga yatsun. Kaga abinda a tsakanin su dan wannan gabar da ta wuce, wato shi kusa kusa yake da tashin kiyama. Tunda ko aka aiko shi kenan ta ƙara mi, ta ƙara matsowa, yaran saura ɗan kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito shi da Muslim cewa misalin shi da tashin kiyama, shi al'ummar shi kamar mutane ne, mutum ne da aka bashi aiki daga sahe zuwa la'asar. Su Yahudawa wanda aka ba attaura, su aka ba aiki da asuba zuwa azahar. Su kuma Nasara aka ba su daga azahar zuwa la'asar. Mu kuma muka zo aka ba mu daga la'asar zuwa magariba. Ya ce to abin da ya rage kenan a la'asar zuwa magariba, abin da ya wuce shine kamar daga asuba alfijir zuwa ina, zuwa la'asar. To ka auna ka gani wanne ne ya fi tsawo, wanda ya wuce ko awoyin da suka wuce tun da asuba har zuwa la'asar, ai wuni ya tafi, sauran awa 2 ne ko da ɗan wani abu su suka rage cikin awoyi goma sha nawa, 12. Kaga kenan an gama da 10. Saboda haka alkiyama ta yi kusa tun da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin alamomin tashin kiyaman ƙanana akwai ƙarewan sahabbai. Idan aka samu duniya babu sauran sahabi, shi ma alamar tashin kiyama ne ƙarama. To suna nan haka da yawa. Akwai kuma wayanda suke suna nan ba su ƙare ba, ƙananan suna nan har yanzu ba su ƙare ba. Wannan shi ma suna nan da yawa, malamai sun riga su ma sun ambace su. Akwai kuma wato kamar irin dajjalan nan masu da'awa annabta, wanda ke hitowa su ce wani ya ce shi ma annabi ne, wani ya ce shi ma annabi ne. An gama wannan? Eh, ba a gama ba. Ba nan kwanta gora bara akwai wanda ya hito mana shi ma dan an goma yake ma, ni sanadin ma in san shi kenan. Yana bokance shi cikin sirrin shi can ɓoye, yana asa kuɗin mata da jahilai. Da ya ga ya fara samun kuɗi har ya fara sayan gidaje, kawai da ya zo wurin teburin mai shayi ana shan shayi ana hira, zai ce kashi wa annabi ne wa, shi ma Allah ya aiko shi. A ƙarshe sai da aka tattaro shi gidan sarki, aka je muka zauna da shi, aka dai ƙure shi nan, aka raba shi da garin gaba ɗaya. To kaga ashe ba su ƙare ba, mu ma can mun samu wani, Allah ya sauke. To saboda haka irin wannan shi ma alamar tashin kiyama ce ƙarama wadda tana nan bata ƙare ba. To sai kuma alamomin tashin kiyama akwai manya-manya wanda sukan da sun ƙare sai me, sai alƙiyama. Kamar dawowa annabi Isa, kaga bai zo ba ai ko saukowa annabi Isa alaihi salam, kamar ya juju wa Majuju, kamar zuwan Dajjal wanda shine annabi Isa zai kashe shi. To irin wayannan su kuma su ne manya-manya. Su kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda 10 ne. Ya cimma sahabbai wata suna tattaunawa, ya ce me kuke tattaunawa? Suka ce muna hiran tashin kiyama ne. Ya ce ba za ku ganta ba sai kun ga alamomin nan guda 10. Sai ya tsaro su. To saboda haka suna daga cikin wayannan dawowa annabi Isa, a fitowar ya juju wa Majuju da kuma zuwan Dajjal da sauransu, suna nan guda 10. To saboda haka amma ƙananan nan wayanda ba su gama zuwa ba suna nan, sukan malamai sun lisa ba sun hi 120. Har da irin wannan kashe-kashen da ake ba gaira ba sabar yana ciki.
Za a zo wani lokacin da kawai mutum a kashe shi bai san me yasa aka kashe shi ba, shi ma wanda ya kashe shi bai san don me ya kashe shi ba. Duk suna ciki, kaga ana cikin su. Saboda haka fitintunun nan da rashin zaman lafiya duk suna cikin alamomin tashin kiyama ƙanana, wanda suna nan sukan da yawa, suna buƙatar lakca ta musamman tasu. Allah ya sa mu dace. Ko malamai sun yi, ga sunan ana sauraro a cikin memory, sai mutane su nema su saurara. Allah ce wa qad jaa ashratuha fa anna lahum, to ina tunawa take, ina gyara take, haka ne ko? Idza ja'atuhum dhikrahum, idan ambaton su ya zo, idan mutum ya ga gyara kamar yadda ya ce ya qulu ya laitani qaddamtu li hayati.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Wato kahin wannan dai ne take wato kalla idza dukkatil ardu.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Idza waja'a rabbuka nam.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم.
An kawo yawma izin.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له
Dhikra. Ran nan mutum zai kama tunani, amma ina tunanin zai amfani? Da haka tunani da gyara yanzu ne kahin mutuwa, amma in ta kai gagga mutuwa ko kun bayan mutuwa shikenan. Fir'auna dai ya zama misali. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon cikawa da imani. Ya mu tsaya nan ko akwai tambaya? Na barakallahu alaihi wa alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Eh?
Ta rubuto.
Eh, shi ne ce, oh, to ta rubuto ba ta ruwaito ba.
Na'am.
Eh, akwai wanda ta rubuto cewa a lamarin jinin haila a gare ta kwana 7 a kafin ta shiga tsarin family planning, sai abin ya zama mata wuce haka.
Na'am.
To yanzu kuma abin har yakan kai ta sati 2. To kuma ta ratsa haka cikin azumin nan abin bai tsaya ba, shine take neman mafita.
To shi sha'anin jini na mata, wato idan har kina da al'ada tsayayya, to in ya zo ya wuce za ki tsaya bakin al'adan ki ne ki ci gaba da ibada. Sai dai in kina iya gane bambancin shi, idan kina gane bambancin shi, kin zan mumayyiza wadda ke bambance jinin haila da na matsala, to sai ki kiyaye wannan da ki gane na haila ne, sai ki daina ibada a cikin shi. Wanda kuma ki gane shi ne bako, to wannan sai ki ci gaba da ibada, ba zai hana ki ibada ba. Tun daga cikin sa abin da kika yi shine ya kawo canjin, to wannan ma zai taimaka ki yi ƙoƙari ki gane bambancin shi. Idan kun ba ki ganewa, sai ki riƙe al'adarki, zai ki riƙe wannan al'adarki. Abin da ya karu shine wannan za ki ɗauke shi istihada ne, za ki ci gaba da ibada. Kowanne akwai hadisi tabbatacce akan haka, da fatan Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Na'am.
To kuma ulcer wanda ya sa ta sha azumi, to a lokacin da ta zo kuma rankon azumin, sai azumin ya ƙara yi mata wuya ta yadda ulcer ta kai mata wani yanayi har ba ta iya kaiwa wani lokaci ba ta ci abinci ba. In kuma yini ya tafi, to abin kan zamo mata wahala ƙwarai da gaske. To shi ne take neman mafita game da lamarin ciyarwa.
To wannan ciwo idan ya kai wanda ake tsammanin kila bai warkewa, wannan yana da kyau ta nemi likitoci ta samu fatawa. Wannan ulcer taki ta kai chronic, ta kai inda kila ko da kin tara azumi kin zo rama tashi za ta yi. In ta kai wannan mataki, to ciyarwa za ki yi. Duk ciwon da ake tsammanin ba zai warke ba, ko wurin azumin zai tashi, to za a ci gaba da ciyarwa ne, kowane wuni a ciyar da mutum ɗaya. Wannan ita ce fatawar da malaman sunna suka bayar. Amma yan akwai lokacin da ake tsammanin zai sauƙi ki biya a hankali, to sai ki aje bayan sallah ki ta ramawa a hankali kafin wani azumi ya dawo ya zan kin rama wanda kika sha. Amma in ya zama lalle duk sanda kika zo, kamar da kika ta yi bayani, duk ta zo rankawa, in ta ɗauka ba ta iya kaiwa, sai ta shiga wani yanayi wanda ko ta ci abinci ma ba ta iya tashi, sai an ɗauki lokaci ana jinyarta.
To sai ta ga likita ta nemi shawara. Idan ya nuna maki cewa lalle wannan ulcer taki ba za ki yi azumi ba, to sai ki haƙura ki ci gaba da ciyarwa. Sanda ki samu sauƙin da za ki iya yi kuma sai ki yi, wanda kika kasa sai ki ciyar. Da in tana kai wani matsayin da ko ka zo ramawa kuma tashi za ta yi. Allah kuma ya sauwaka, Allah ya ba da lafiya, kuma a ci gaba da neman magani, Allah ya ba da lafiya.
To mai wannan tambaya game da zaman da ake bayan sallar asuba masallaci, da ruwayan nan da ke magana mutum ya zauna har gari ya waye ya rufe zama da nafila.
Na'am.
To wai mutum na cikin bayan sallar asuba yana zaune yana zikir ko azkar, sai alwalarsa ta warware. A ya je ya yi lalura ko bayan gari ko fitsari, ya dawo ci gaba da zama. To tun da yana so shiga samu wannan falala ta bayan sallar asuba, sai ya jaddada alwala ko kuwa ci gaba da zikirinsa kawai?
Na'am, lalle akwai wannan falala cewa hadisi ya inganta, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tsaya bayan sallah asuba ya ta azkar har rana ta fito. Azkar din suna nan cikin Hisnul Muslim, kai sai mutum ya koya. To idan mutum ya ta azkar har rana ta fito ta daga ɗin nan, to sai ya tashi ya nafila raka'a biyu, za a rubuta mishi hajji da umra, ladan hajji da umra ta matan ta matan tamma. Haka manzo Allah ya ambace su cikakku cikakku. A nan cikin masallacin anguwarku ka samu hajji da umra da sassahe tun ba karya ba. Saboda haka ya kamata ka bincika sau nawa ka yi. To idan mutum na cikin haka, idan yana cikin wannan azkar din, idan alwalar shi ta kare, idan ya ji buƙatar kewayawa zai iya zuwa ya kewaya ya dawo. Shi zikirin sunna bai da wata matsala. Zikirin bid'a ne ko sallama aka yi ma baka ansa, sai dai ka ce idan an aiko wani yaro ko wani sako a zo a yi maka bayani, sai dai ka yi ta yi kana ta yawo da hannu, wai ba a magana. Wannan zikirin ana magana, ana ansa sallama. In kai malami ne kana ansa fatawa, in ba gane wani abu kana tambaya wani, kai kana zikirin. Idan an yi maka magana kana ibada ansa, ka ci gaba da zikirinka. Idan ma ya zan baka da lokacin zaunawa a masallaci ka yi shi, ila kana da tahiya ko kuma zuwa wani kasuwanci, kana iya tahiya kan hanya kana yi. An fahimta ko? Amma dai wannan da za a yi nafila a masallaci za ka zauna. To idan alwala ta kare, ko ba alwala ana iya ci gaba da yi. To idan aka kai lokacin za a yi sallah, sai ka je ka yi alwala ka zo ka yi sallah. Idan kuma kewayawa ta kama, sai ka tashi ka je ka kewaya ka yi alwala ka dawo. Abin da ya kamata ta yi kenan ko ya yi kenan. Kuma wannan maza da mata kowa na iya yi. Tunda mata na yi, ina masallacin? Yana nan cikin ɗakin ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa masallaci yana yin haka nan, kuma ya dawo ya ce matar shi tana yi, har yana ƙara ƙarfafa su. Saboda haka annabi ya nuna kowace mace tana da masallaci a ɗakinta. In ta yi sallah ɗakinta kamar ta je masallaci, har ma ya hilada bisa ga na masallaci a wurinta. Masallacin Annabi ma ya ce in ki tsaya ɗakin ki ke sallah ya hilada bisa ga masallacin Annabi, balle masallacin Anguwar Rogo. Allah ya sa mu dace. Na'am.
To Allah shiga ta malamin da za mu yi ɗauka kenan.